Wani gungu na 'yan ta'adda wanda aka yi a daren 17 ga watan nan da muke ciki 2023 a garin Sabon Yayi, ƙaramar barikin Matankari a gundumar Dogon Dutse. Wannan dai arangama ta ba da damar samun galaba daga sozawan namu, inda suka kashe 'yan ta'adda guda biyu. A nan take da ya ji labari, gwamnan jihar Dosso Albashir Abubakar ya kasance a wannan garuruwa domin ya ji kuma ya gani da idansa yadda wannan al'amari ya wakana zuwa ga al'umma na wannan garuruwa wanda suka fara tashi. Wasu sun kasance a garuruwa makwabta kamar Matankari da Loga. Mai daraja sarkin kanton ɗin Dogon Dutse Ahmadu Sabo, a dangance da wannan al'amari ya tofa albarkacin bakinsa, ga abin da yake cewa.
Kun san Sabon Yayi garin kwanaki an samu 'yan matsaloli na da an kashe wasu 'yan ta'adda, sun zo an sa wajen zakka. To shine aka ta ƙara ce mutane tabbas kwantar da hankalinsu, wannan gwamnati tana tsaye tare da kowa da kowa na cewa za a zama lahiya a ƙasar nan. Ƙara ƙarfin gwiwa ne muka zo a ƙara basu na cewa ana tare da su dare, ana tare da su da rana, kuma insha Allah za a kawo ƙarshen wannan taje-taje na ɗarɗarɗarkin zaman da suka yi na rashin kwanciyar hankali. Shine maharin tahiyan. Muryar da zan sa ga al'umma shine kowane da na Dogon Dutse da jihar Dosso da Nijar gaba ɗaya da dukkan sauran al'umma, kowane sa hankalin shi ga cewa ita lafiyar nan babu kamanta. Zaman lafiya ba a son ya kubce. Zaman lafiya, lafiya su ne dukkan wani al'amari da za a ci gaba duniya su. In babu zaman lafiya ba a ci gaba, ba a noma, ba a kiwo, babu dai tsari in babu zaman lafiya. Don haka nake kira ga jama'a, kowa ma ya yi irin nashi, in ma addu'a, in ma a zamna lahiya, in ma shawara, in ma zaman lahiya dai, ya zan kowane hankalin shi na ciki wanda za a yi zaman lahiya tabbata mai ɗorewa a cikin ƙasarmu ta Nijar.
Gwamnan jihar Dosso Albashir Abubakar a tafiyar tasa yana tare da rakiyar shugaban majalisar mashawarta na nan Doso Mamman Turba da kantoma na gundumar Dogon Dutse da magajin barikinta Matankari da mai daraja shi sarkin kanton in na Arewa Ahmadu Sabo da kuma magabata na jiha na jami'an tsaro na nan cikin jihar.